Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa, wanda a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin mu tattauna da su akan tahiyar ƙasar nan tamu ta Nijar, biyo bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Dangance da haka ne a ranar yau ɗin nan muka gayyato Alhaji Ibrahim Kimba, wakili na 'yan kasuwar Nijar da ke zamane a ƙasar China, wanda ya zo domin duba wannan lamari da kuma kawo tashi gudunmawa a cikin wannan gugurmaya da ƙasar mu Nijar take yi. Muna tare da Malam Habibu Gado, shi kuma transitaire ne, kuma shine babban sakatare na ƙungiyar transitaire na Nijar da ake kira Sinat. Sannan muna tare da Abdallah Ibrahim Efaret Kalgeres, ambasada ko in ce jakada na wanzar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a nahiyar Afirka ta Yamma, hasali ma tsakanin ƙasashen Nijar da kuma Najeriya. Yana da mukamin kuma sarkin yaƙin Sarki Tambari, wato na Sarkin Abzinawan Damagaram. Tare da waɗannan malamai ne, idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama, za mu tattaunawa akan matsalar shigo da kaya a port na Kwatano da kuma hita da su da 'yan kasuwarmu suke shan wahala sosai da sosai a wannan yanki, da kuma zancen idan aka kwana game da ita wannan gugurmaya da ƙasar mu Nijar take yi domin tabbatar da 'yancin kanta da kuma wato ƙara bunƙasa tattalin arzikinta ga baki ɗaya saboda ci gaba da walwala da kuma kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kamar yadda na faɗa farko wajen shimfiɗa, Alhaji Ibrahim Kimba, kai kana da makami na wakilcin 'yan kasuwar Nijar da ke ƙasar China. Kuma ku ne daga can China ake oda kaya wajen ku, kuna turowa suna zuwa gabar teku, sannan a ɗauko su a motoci a zo da su. A yanzu haka gashi ka zo Nijar saboda matsalolin da ake cin karo da su wajen wato shigo da kayan. Ina aka kwana game da kayan 'yan kasuwa yanzu dai haka da ke gabar tekun, ko in ce port na Kwatano a yanzu haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda aka kwana yanzu dai, port na Cotonou dai, ni da ni zo ni hito China ni zo Niger to. Ni tashi nan ni tai Cotonou. Tun October. Wata 2 ni Cotonou. Wata 2 ni ina
Kana bibiyar kaya.
Ina bibiyar kaya entre port na Cotonou zuwa Allada, port sec. Wata 2. Na farko dai in ka tafi, za ka je wajen compagnie maritime, Maersk ko CMA ko PIL ko abenga. In ɗauki na farko Maersk. In ka je kahin su hidda ma facture. In sun hidda ma facture, ka yi abenga ka biya, za su kai une semaine, sati guda kahin su ka samu ka biya da kuɗinka da hannu kahin ka samu ka biya.
Na'am.
In ka biya kuma, ka je ka yi positionnement
na hiddo kaya.
Na ɗaukar conteneur ɗin daga port zuwa Allada. Wajen Ateral. Wannan mutanen Benin ne, ba Maersk ba ne ga hankali da wannan. Su Ateral, in ka ɗauki sati guda, in satin zai kai ba su kai conteneur ɗin, sai ka yi renouveler. In za ka yi renouveler kuma kuɗi za ka biya.
Kenan kowane lokaci suna biɗa.
Kowane lokaci Suna kuɗi suke biɗa.
kuɗi.
Akwai wani lokaci da ya kai gwamnatin Benin ya sa babu conteneur da za a kai Allada sai an yi renouveler shi. Fari da muka je, za a yi a kai ma conteneur ko ba a yi renouveler shi. Da bayan nan.
Renouveler kamar ƙaƙa, mi ake nufi da shi?
Takardar in ta mutu.
Sai an sake sabuwa.
Yanzu a ce sati guda aka baka, za a kai ma, ka je ka biya, za a kai ma conteneur ka port sec inda za ka kai mota ka kai lodi. An kai satin ba su kai conteneur ba. Takardar ta mutu kenan.
Kuma ba kai adda laihin ba a kai kaya.
Ba kai adda laihi ba.
Su na ba su kai ba.
Su ne abba su kai ba. Da lokacin da wanga bai yi ba, ka san ko lokacin ana charger port sec Allada ai. Da in ka yi renouveler za a maida ma kuɗinka ne. In ba su kai ba, lokaci ya kai sai su ce ka yi renouveler.
Tun da laihinsu ne.
Sun da laihinsu ne. In ka yi renouveler za a maida ma kuɗinka. Yanzu ko ka yi renouveler ba a maida ma.
Sai ka biya sabin kuɗi.
Sai ka biya sabin kuɗi.
Subhanallah.
Ni ina da conteneur nan, akwai takardar nan gare ni yanzu. Na yi renouveler ta so huɗu.
Kana ta biyan kuɗi.
Ina ta biyan kuɗi.
Conteneur guda.
Conteneur guda biyu ne, bisa bale guda. Gashi.
Na'am.
Na yi renouveler shi har sau huɗu, har yanzu guda suka kai Allada, ba su kai guda ba.
Na'am. To madalla, kafin mu sake dawowa gare ka don mu ƙara jin waɗannan matsalolin, bari mu ji ta bakin shi Malam Habibu Gado, da yake su ma a matsayin ku na transitaire, ko da yake mafi yawa kayan in sun shigo nan kuke sa hannu a kansu saboda a samu a hidda su, amma duk da haka kuna da labarin abin da yake wakana a can Kwatano ɗin ko?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Donc, kafin fara dai, ina kawo musamman godiyata ga mutanen ma'aikata na Télé Sahel, daga directeur zuwa sama, zuwa kasa, ina so in kiya kana. Kuma ina roko Allah, wannan roko ne, fata ne kuma duk sojawanmu suna fagen daga.
Amin.
Allah ba sa'a.
Amin ya Rabbi.
Wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa su aljanna.
Amin ya Rabbi.
Kuma Allah ba iyalinsu hankuri. Amin. Lalle na gode ma Télé Sahel yau da ka kira ni kuma ka taba wani abun ga muhawara mai amfani saboda mutane suna amfani da shi. Ka yi mini magana da na tabbata da ina da labari nasu da na wansu da nasa a gamanke. A jimilla dai wannan duka da ya faɗi, lalle matsala ne da kowane lokaci 'yan kasuwa suna same shi.
Na'am.
Amma da ba mu shiga cikin wannan hali ba, ba mu da wannan matsalolin. Ka diba Maersk kin da ya faɗi, da Damco, da Bolloré, da Sony, da sauran duka. Duka na nasaru ne. Kaga nan ga ma nasaru suka hana mun kuɗin mu namu na kanmu. Nasaru suka sa CEDEAO ta kulle muna hanya.
Na'am.
Kenan Duk aikin nasaru da suna kiki, suna da wakilansu, suna aika musu mun mugun hali.
a can ma haka. Subhanallah.
Wannan da ya faɗi, hakan nan ana musu kowane lokaci. Amma duk da Allah ya sa mun ke muna neman incin kanmu. Ba zai wa lalle muna kashe kuɗi. Allah ya kara musu abun da ya wuce haka.
Amin.
Kuma ka san Allah yana tare da mai gaskiya.
Sosai kuwa.
Kowane sahiya 'yan kasuwa suna aika kuɗi can Benin. Matsalan da akwai wannan da suna da wakili nan ga, duk wanda ya faɗi nan ga suna Benin, suna da wakilin su na Niger. Da inda ba su so mu shiga cikin wannan hali, da suna ke musu biya ma wurin wakilan su kin Niger, ko ba haka ba? Sai suka yi shi da gangan, in ka tai wurin wakilin su ba su ke, sai suke
kai, sai ka tai can.
Ka gani kenan da gangan suke yin shi. Saboda 'yan kasuwa da 'yan kasa su yi abun nan, su yi bore suke a sojawa gasi.
su yi bore, ba su son wannan
Ka gane? Niyyar su kenan.
Niyyar su kenan.
Donc maintenant inda ana so sulhu, su ma a wurin su, wuraren su. Da nan ne ana biya wurin wakilin su na Niger mana. Babu matsala.
Ba matsala.
Kenan da gangan da suka yi, in ka tai wurin sai suke ka tai Benin. Kuma wurin da ya faɗi Allada wannan, port sec na Allada, na président Patrice Talon ne, na sani, shi ya sani, wannan ma ya sani. Nashi ne.
Shi na
Shi nashi ne port sec na Allada wannan. Ana ta 'yan kasuwa suna biya jika 200, jika 400, har da miliyoyi ana biya ka conteneur. Banza, banza, da babu shi. Shi nashi ne wannan. Kuma cikin tahiya, su wane ne suka goya ma nasaru gindi?
Shi yana cikin.
Yana ciki.
Na ƙwarai.
Kenan wanda ya goya ma nasaru gindi, bai ji tausan ku. Mu abun da muna fata, Allah ya kara ma 'yan kasuwa albarka.
Amin.
Allah ya kara musu arziki.
Amin.
Duk wanda aka yi, ni na tabbata da wani abu. Lokacin kakanninmu, rai suka rasi ko? Mun samu Muka samu incin kanmu.
Sun rasa rayukansu, mun ka samu.
Namu, abun da muna so, mun ke mun yarda mu ba da ranmu don mu samu Kenan duk abun da muna gani, lalle suna ji wahala, Allah ya sani, ni Allah yana tishe da.
ceto ƙasar nan ba.
Amma ni abun da ina so su gane, duk wannan abubuwa Allah zai kawo maganin shi.
Sosai kuwa.
Bai ma nisa, insha Allah, duk wanda ya zalunci 'yan Niger, kowane lokaci ne sai Allah ya rama ma 'yan Niger, saboda mu bisa gaskiya muke tahiya.
To madalla, mun gode. Abdallah Ibrahim Ifaret, a matsayinka na jakada da ƙoƙarin samun jituwa da sulhu tsakanin 'ya'yan Afirka, hasali ma tsakanin Niger da Najeriya, ko da yake yanzu mafi yawa muna zance akan Kwatano da Niger. Ya kake kallon wannan lamari, a ce ga kayan mu sun zo, amma sai ana ta musguna mana, ana kawo wasu ƙa'idodi ga sunan mara kan gado, mara duge a kansu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Abu na farko, ina ma godiya da wanga babban aikin da kake yi na ba da dama a zo a kawo shawarwari a wannan tebur mai alfarma. Sannan kuma gaisuwa ta musamman ga dukkan ma'aikatan wannan talabijin ta ƙasa da cewa Télé Sahel. Wato Alhaji, kana ƙoƙari, masha Allah.
Ni maganar da zan yi akan wanga abin, abu ne wanda ya zo mana haka. Ya kamata a matsayinmu na musulmai mu tuna, mu san cewa Allah da kanshi ke faɗa: "Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun."
Haka.
Za ka ga abu ya zo ma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kai ba wanda kake son shi ba ne ba. Me Allah ya ce shi in ne alkhairi a wurinka.
Ƙwarai.
Za ka ga kana buƙata abu gashi a gaggauce shi kake so. Allah ya ce shi takan yawa kuma ya zamanto ba alkhairi ba ne a wurinka. Allah ya ce shi an masani. Sannan kuma na biyu, at-tu'adatu min amali shaitan. Gaugawa ɗaya daga cikin aikin shaidani ne, illa fil ibadat, sai in cikin aiki ne na Allah. Wanga abu ya zo, mun san an ci da haƙƙinmu, amma ba shi muke kallo ba. Shin mu tuna jiya kaɗai Nijar tana ina? A wata 4 yau an so a tauye mu, an so, ba haka aka so abin ga jama'a fa. Abin ga ba a so har muka kai wanga lokacin muna magana ba.
Ƙwarai.
A'a. To da yake alhamdulillah Allah ya ba Nigerian wani imani wanda duk wanda ya sanyo a gaba to sai mun ci nasara.
Sosai kuwa.
'Yan kasuwanmu, mu tabbatar cewa muna da ma'aikanta wanda wanga abin, akwai abin da ba sai an fido an haɗa ma jama'a shi ba. A'a, ana aiki ta ƙasa. Ana aiki ta ƙasa. Sa'annan kuma gane cewa Turawa ne suka sa mu a gaba fa. Ba kokowa ba ce wadda daga zabura daga zungura sai ɗauka. A'a, ta wuce nan gurin.
Ta wuce nan.
Amma mun tabbatar, mun yi imani za mu samu nasara a wannan gwagwarmayar.
Insha Allah.
Ma'aikantanmu sun ɗauki duk matakan da ya kamata a ɗauka. Daga ɗan kasuwa ne, ɗan makaranta ne, bawan Allah ne gare ka, kai ma kana ɗan cuwacuwarka, to ka tabbatar insha Allahu ta'ala nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za ka mai da abin wanda ka san gatana. An wuce, an samu nasara insha Allahu ta'ala.
To Allah ya taimake mu.
Amin ya
Malam Alhaji Ibrahim Kimba, su waɗannan kayayyaki da ake tattauye muku a yanzu haka, kuna da adadin ko sun kai kwantena nawa ne ko yaya ne a adadinsu?
Duk wanda ya ce ma, misali dai mutane ga basuwa, babu wanda ga ce ma ga kwantina wadda aka ɗoka, ga wadda mutane faɗi kawai, saci faɗi kawai ne suna yi.
Na'am.
Ka gane? Parce que za ka biya komi da komi, kai ka biya kuɗin kwantina biyu a kai maka su Alada. Kwantina guda aka kai. Cikin système gashi an kai ma kwantina biyu. Amma in ka je Alada kwantina guda aka kai.
Kenan a cikin haka
wanda zai zauna shi na Nijar ya diba, zai ga kamar an kai ma kwantina. Waɗanda manyan ɗan kasuwa da adda kwantina kamar 100, a ga kamar an kai musu kwantina 80.
Su je su iske ba su kai ma
iske 40. Kwantina 40 gare su can. Ka gane? Yadda wanga ke cewa, komi mutum zai iya maida shi ga Allah, Allah zai biya ma. Mais Allah ma ya ce ka tashi ya kama ma.
Ƙwarai kuwa.
Sojoji ga ikon ƙasanmu yanzu, muna neman incin kanmu ne, dole mu wahala, mun san haka nan. Amma ko haka nan, sojoji da suke iko, ai sun kawo faran hula sun sa wurare da yawa. Saboda mi?
Saboda su kama a
Su kama a yi. Ai sojojin suna duk karatun da waɗancan suka yi.
Su ma suna da wannan ilimin ba?
Su ma suna Suna da ilimin. Amma don kila waɗansu sun yi diplomasi, waɗansu sun yi wani abu.
Dan tahiya ta yi kyau dai.
Tahiya ta yi kyau. Saboda su yasa sojojin suka sa su.
Na'am.
Ba na zo in ɓata ma wani suna ne ko wani abin ga. Amma mutanenmu da yawa sun yi kwance da kaya. Ka gane?
Yanzu bisa ga irin wannan wato tsaiko da aka samu ko kuma hana ruwa gudu a cikin wajen hiddo kayan, ba ku da wani fargaba na ɓacewar kaya cikin wannan al'amari?
Ana da fargaba ɓace kaya, kuma kayan da suka ɓaci su sun riga sun ɓaci, kuma ba su ƙare ɓaci, har yanzu suna ta ɓaci. Ka gane? Can har port, tun port har nan Malanville, har yanzu kaya suna ɓaci.
To me yasa ku har yanzu kuka kasa daina yin odar kaya ta hanyar Kwatano?
An daina, su port in Benin ma sun daina, babu wanda ga sauke kwantina, ɗan Nijar da ga sauke kwantina Cotonou yanzu, su da kansu suka tsaida. Tun in kaga sun hidda abin ga, su da kansu sun hidda takarda. Babu ɗan Nijar da ai yana abin ga.
Kenan waɗancan tsohin kaya ne da Aka yi tsohuwar oda ce da
Tsohin kaya ne. Tsohuwar oda ce. Ka gane?
Na'am.
Duk yanzu duk ɗan Nijar Lomé, port in Lomé a suna sauke kaya.
Na'am.
Ka gane? Yanzu ba ɗan Nijar da ga sauke, duk waɗanga tsohin kaya ne.
Na'am, na'am.
Su ne ana neman a hidda har yanzu.
Abin ya gagara.
Abin ya gagara. Komi abin da ake yi sai an sa diplomasi ciki. Dole ne. Faɗa ake yi Israel da Palestine yanzu. An tsaida faɗa, ana son a yi A sasanta.
abin a sasanta.
Amma mu waɗanda ya kamata su ce su nemi a sasanta ɗin ba su nan suna zuwa. Wanga Najeriya yake zuwa. An ce ɗan Nijar bai zuwa Najeriya. Ya yake zuwa Najeriya? Jakada ne. Babu irin su jakadu da za su iya su je Benin su yi muna négocier.
Na'am. To madalla, bari mu ji ta bakin shi Habibu. Malam Habibu, ita wannan matsala dai ba yau muke muna tattauna a kanta ba, kuma ba yau ake ana kuka da shi wannan port na Kwatano bisa ga ire-iren matsalolin da yake janyo ma 'yan Nijar ba. A matsayinku na waɗanda suke hidda kaya, kamar wace irin hasara ce ma shike iya jawo mu mutane a yanzu haka, dangance da irin yadda aka hana hiddo su waɗanga kayan yanzu yau wata da watanni kuma sun riƙe su, ana son ma a hiddo su an kasa?
Ka san, akwai wani abu da ya kamata mu gane. Da 'yan kasuwar Niger, wannan kayan da ka gani, kaya ne da kai commandé kamin ma coup d'État ta zo.
Na'am.
Saboda bayan coup d'État babu commande da ya zo. Saboda babu bank ma bai baka transfert kin kai abun ka kinka. Kenan kayan mutane sun amince da port de Cotonou. Dan mi? Mun diba ne Kusanci, kusanci, kuma ban da shi tun ka hito shi sai ku zo Niger.
kusanci.
Kuma wannan hanya da ba a yi, ba a binta.
Wace?
Na Lomé. Ba a binta saboda in ka zo Burkina akwai matsala. Ka gani?
Na'am.
Lokacin nan mu ƙasashen uku nan ba su shiga cikin juna ba. Su biyu suna so su kusa, mu mun yi nisa. Kenan ba za mu samu juna ba.
Haka.
Shi yasa yanzu da muka samu juna, jiya ko shekaran jiya, sojin da aka kai bisa hanyar nan ya kai dubu nawa? Na Niger kawai, saboda su kaya duka su zo.
Burkina, Na ji.
Kuma an doka alkawali nan zuwa ƙarshen wannan shekara kayan duka da suna hanya suna zuwa.
Na'am.
Kuma ban da shi, abun da suna ji, matsaloli yawa ne, amma ni abun na gane, abun ne da aka kawo mun da karhi da yaji. Ka gane? An kawo mun da karhi da yaji. Lalle zancen diplomasi da ya faɗi, ana yi shi, mais ba tsakaninmu da Benin, saboda Benin bai buɗe mun hanya na diplomasi ba.
Sam.
Ka gane?
Na'am.
Wanda yake yana kawo maka yaƙi, ba zai wa ka yarda da shi ba.
Babu wata hanya Na'am.
da za ka yarda da shi. Kenan mu abun da Benin yake ma 'yan kasuwan Niger, da gangan take yin shi.
Yaƙin ma ne yake.
Saboda yaƙin ne tana yi, saboda ta san ba ta da abun da yana yi, aikin kayan yaƙin da yana zo ya ba mu tsoro. Wurin 'yan kasuwa ne yana ta murdawa. Yana ta murdawa sai 'yan kasuwa su tashi su ke iko ga abun da za ka yi. Sai mu ce ba mu yarda da ikon nan sai mun yi kaza. Shine niyin su.
Haka.
Ba su sani ba mu talakawan Niger mun daɗe cikin wannan wahala. Mu entraînement muka yi tun baya, wannan ba wahala na wurin mu. Shekara ya wuce shekara 12 da muna wannan wahala, kowa ya san da shi. Kasan nan ba wanda yana ɓoye.
Har an saba kenan.
An saba kenan, ko coupure na wuta mun saba da shi.
Sosai.
Kenan wannan abun da ya zo da kadara ne da Allah ya kawo. Kowane shekara akwai, mu ba mu tama ba wannan shekara yana kare ba mu cikin wahalar da muka fara. Kenan Benin da gangan yake ma 'yan kasuwan nan. A murde 'yan kasuwa su zo gari su ihu su ke a ga abun da ya kamata a yi. Sai su ke a sojawa, gwanda ma wancan da sojawa. Amma mu abun muna so su gane. Mu 'yan Niger ne, cikin Niger muke rayuwa.
Na'am.
Mun san wahalan da muka sha bayan nan. Kuma mun san kwanakin nan, abun ga murnan da muke ji, ko baka da dala, wallahi in ka hito gida, in ka ce ma matanka labusan ne zancen kasa ne, ba ta tambaye ka ko dala.
Na'am.
Kenan lokacin ma da muna cikin ta, sai mu gode ma Allah.
Sosai.
Amma mu abu ne ke so 'yan kasuwa su gane. Wallahi, Benin, na tabbata da Allah, wannan abun da ya muna, ci amanan da ya muna, wallahi Allah na rama mu.
Sosai kuwa.
Kan mutane su tada hankali, amma lalle suna jin shi, amma matsalan da akwai, ko suna so su yi kuɗin cikin banki, matsala ne. Ka gani matsalan? Banki na wane ne? Nasaru ne mana.
Nasaru ne.
Ko ba haka ba? Port sec na Benin na wane ne? Na Allada. Na Talon ne. Talon na wane ne? Kenan kar ku diba tsakaninmu da Togo babu shi mana. Dan me? Saboda magabatu Togo ba su amince abun da CEDEAO ta yi ba. Benin da ta shiga gaba, ba ta jin tausayin 'yan Niger. Mu abun da muna so 'yan kasuwa su gane, lalle sun yi hasara. Allah ya sa musu, Allah ya ba su abun da ya yi wancan suka yi hasara.
da Masha Allah.
Kuma ina so su gane da wani abu, lalle kowane lokaci, ni kayan ma kayan nan, kowane lokaci 'yan kasuwa suna biya kuɗi. Amma duk da haka, Muna so cikin lokacin nan, ka ga mu talaka abun mu tambaye su, ba mu diba abun da suka kashe, sai mu ce kuɗi ma a rage.
Ƙwarai haka.
Ka gane, wurin mu abun muke si, amma in ka tai nan kamar ka diba Benin, Togo, frontière kin Benin da Togo yau da ina gaya maka, mota da suna abun aligné sun kai kilomètre 15 da suna so su shigo Togo, su wuce su ketare da Burkina su zo Niger.
Na'am.
Wanda suna can kaya sun kai 7,000 da wani abu, da mota kanana da babban mota, motoci.
Yanzu su ne ake nan ga shigowa da
su. Su ne yanzu an kai sojawan da sun wuce 2,000 na Niger da kansu, su suke kawo, saboda mun tambaye Burkina, da Burkina ne suna kawo mun kaya. Yanzu muka ce to magabatan mu su dokan matakai, sojawan mu da kansu sai su kawo mun kaya, saboda Burkina suna yaki can wajen, kuma duk da haka muke ta yi tare. Amma ya kamata mu ma sojawa su ba mu izini, saboda mun zama kasa guda. Su ba mu izini sojawan mu su tai can su kawo mun kaya, kuma an ba mu izini.
Na'am.
Yanzu sojawan mu da suke can sun kai 2,000 da kayan yaki, makamai iri-iri. Suna can, kun aka doka alkawari nan zuwa kadan kayan duk suna shigowa. Me aka yi? Ka san Benin in ta bude mun hanya ta tamtamnawa, za mu tamtamnawa. Saboda maganar da ya faɗi, da aka yi ma, aka gaya ma Chambre de Commerce, président Chambre de Commerce da kanta ya rubuta. Ya rubuta ma Port de Bénin, ya rubuta ma armateur duka da sauran. Wace abun ga aka bashi.
ba samu amsa Banza.
Ba ba shi amsa ko guda ba. Saboda sun san da akwai wani hannu bisa tahiyan nan. Ba hannun su ne, dan Benin bai ma Niger ki abun ga mana. Ba keta.
Su ma an tilasta su.
Su ma an tilasta su ne. Saboda wannan ba wurin su ne yana zuwa. Wurin wani ne, wani hannu ne yana ta ma Benin ga abun da za ka ma Niger. Saboda 'yan kasuwa su yi kuka. Amma Allah shi yana tare da mai gaskiya.
Sosai.
Duk da na san suna nan ga ji ciwo, amma ina so su gane da wani abu. Allah da ya kawo ciwon nan, shi zai maganta.
Sosai kuwa. Abdallah Ibrahim, ka ji irin bayanin da wato shi wannan Habibu Gado a matsayinsa na magatakarda na transitaire na Niger dangance da ita wannan matsala. Me za ka iya tohawa a ciki ganin irin yadda wannan magana tana buƙatar a ce an samu sulhuntawa?
Wato Alhaji Bizo, zan dawo akan magana ta ta ɗazu, ta cewa a cikin gwagwarmaya ba a son gaugawa. Gaugawa ba a yin ta a cikin gwagwarmaya, saboda gaugawa ita ce babban maƙiyinka in kana cikin gwagwarmaya.
Sosai.
Wanga abin da ɗan uwa ya faɗa da shi da kanshi, harkar diplomasiya harka ce wadda gwamnati ta sa a gaba. Abin da kowa tabbata ne a Afirka yau, Nijar a cikin gwagwarmayar da muke ce yi, mun zaɓi da hanyar diplomasiya bisa duk abin da za mu yi. Akwai ƙasashen da ba su ba mu damar diplomasiya ba, shi yasa muka zira masu ido. Amma mun san cewa za su neme mu nan zuwa lokaci kaɗan.
Sosai kuwa.
Zan ba da hujja. Wato ƙasar Benin ta rihe mana iyaka. Mai wato idan ka je yau ka tabbatar ka buɗe ƙirjin Talon, ka kalli abin da ke ciki na ƙunci da baƙin ciki. Bizo, ina ga ɗan Nijar sai ya zuba ruwa ya sha.
Na da na sanin da yake nan ga.
Saboda Benin abin da suke rasawa kaɗai a ƙasarsu.
Hasara da suka.
Me misali, Benin suke, in ka ɗauka suna produire, suna yin abubuwa dama wanda mu ke zuwa mu sayo.
Mu yi amfani ba.
Mu yi amfani da shi. Mu Allah ya ba mu kuɗin da za mu je mu sayo. Su ko ma'aikata ne yi suke, mu ke saya. Ɓangare guda. Wato idan ba mu zo muka saya ba, duk abin da suka tanada lalacewa yake.
Kwanan baya na ga an yi ta gwado doya ana ta zubda.
To bari wannan doya kaɗai ka gani, sauran abubuwa ka shiga cikin port kaɗai ma sun yi mu wahala. Me sa su aka yi su ma dole dole da Habibu ya ce. Benin in aka ɗauka a cikin tarihi ma wanda su suka miƙa wuya a Turawa, ƙasar Benin ce. Don haka yau duk wani abu da za su yi, mu mun tabbatar sa su aka yi, amma nadama tana gaba. Mu dawo ɓangaren mu na Najeriya. Wato ba Najeriya kaɗai, duk ƙasar da ta rihe mana iyaka, wallahi tallahi Alhaji Bizo, suna wahala fiye da mu. Nijar mu dama wadda ce muna da ta formation, alhamdulillah, wanda muna da juriya. Mu mutanen Sahara ne, mutanen Sahel ne. Babu abin da ba mu iya sa gaba kuma insha Allah mu tunkare shi mu samu nasara. Wanga ɗan lokaci ne kaɗan. Misali, in ka ɗauka, na ga a wasu kafafen labarai inda ake nuna cewa Najeriya suna rasa biliyan 13 a sati. Wanga tun harko abu ne, 13 milliards par semaine. Biliyan 13 a sati suke rasawa.
Saboda rashin
hada-hada da boda da aka yi. Amma Najeriya duk da haka nan akwai ƙofa da suke buɗe mana wadda ƙasar Benin bata buɗe mana ita ba. Ita ce ta turo Mutanensu su zo su ga ya ya kamata a samu maslaha. Kenan magana diplomasiya, wannan magana ba a taɓa jaye ta ba. Akwai ta. Mais sai dai komi a bi shi a sannu. Wagga gaugawar ita za ta kai wa'ansu wanda ba su gane ba sai su ga cewa to kai mutanen ga sun matsu fa, to bari mu ci gaba da matsa musu lamba. Mun wuce nan gurin. Alhamdulillah, tunda aka ɗauka abin ga, ina maimaitawa. Wato ba a yi tsammanin za mu kai wanga lokacin ba, Alhaji Bizo. Ba mu sa ƙara ba, ko mu kasa da sozawanmu. A'a. Ba mu kasa ba, alhamdulillah, kuma muna ganin nasara. Ka ɗauka irin ababen da ake fiddo mana na arziki.
Na arziki.
Ƙasar Nijar, kahin a yi wanga juyin mulki, in aka ƙilga ƙasashen duniya, muna iya zuwa na kuta.
Kullum ce aka yi mu ne baya.
Mu ne na kuta. Bayan an yi kudeta da aka zo, yanzu mun bar ƙasa 17 a baya.
Kuma cikin an sa mana takunkumi.
Cikin an mana takunkumi. Kuma gashi muka hiddo mai, da muna hiddo gangan mai 20,000. Yanzu kowa ya tabbatar gashi nan gurin gangan mai 110,000 za a hiddowa. A bar maganar zinari, a bar maganar uranium, a bar maganar ƙarhe.
Da sauransu.
Alhaji Bizo, idan aka ɗauka Filingué kaɗai, abin da gare mu d'après une recherche, muna iya ba duniya gaba ɗayanta mai pétrole har tsawon shekara 200. Shin wai dan me Turawa ba sa sa mana takunkumi ba? Wanga wani abu ne na neman inci. Dole jama'a su gane, da 'yan kasuwanmu da talakawa su san cewa neman inci iya buƙatar haƙuri.
Na'am.
Neman inci iya buƙatar haƙuri, dole sai mun yi haƙuri kuma yi tsaye.
Na'am.
Ba a ce ba a yi haƙuri ba, ana haƙuri fa, mais a ci gaba da yi. Insha Allahu ta'ala, nasara ta kusa.
Tana kusa.
Mu ci gaba da haƙuri da addu'o'i da wanda muka saba, insha Allahu ta'ala.
Amin.
Allah zai ba mu nasara.
To madalla, kasancewar a cikin zaman da ake yanzu ana ganin kamar nan da 'yan kwanaki kaɗan akwai wani zaman taro da za a yi na shugabannin ƙasashe na CEDEAO, wanda shi a wannan zaman taron wasu suna hasashen cewa watakila CEDEAO za ta ɗage takunkumin. Malam Alhaji Ibrahim Kimba, me kuke jira ga shi wannan zaman? Kuma kuna kwaɗayin a ɗage takunkumin ku samu ku hiddo kayanku, ko kuma in ba a ɗage ba to ya za ku yi kuma?
Mu ko ba a ɗaga, an ɗaga ba a ɗaga ba, kayanmu mun san za mu hissuwa. Parce que Bénin, ni ban ce a je a nemi Bénin a shirya da ita ba. A je, in mutum na taka maka abin ga haƙƙinka, dole ne ka nemi haƙƙinka.
Ka nemi haƙƙi.
Ka gane? In ka nemi haƙƙinka, yanzu in kana son ku yi faɗa pour toujours, kan mu ma mu kori jakadan su, su koro namu ya zo. Amma yanzu hannunmu a cikin bakinsu. Suna taka haƙƙinmu can kuma. Dole ne mu ne magabatanmu waɗanda abin ke dibi. Kamar su Chambre de Commerce, abin ga su ya kamata kuna taka ma ɗan ƙasanmu haƙƙinsu. Su suka ce mu bi ta Togo.
Kamar idan na fahimce ka, kana son a ce kamar su Chambre de Commerce ko CNUT sun shigar da ƙara akan Benin ko port ɗin Kwatano.
Sun shigar da ƙara akan Sun hidda takarda. Ga su suka ce ba a renouveler. In ka conteneur ka ta kai Allada, Chambre de Commerce ya hidda takarda. Sun hidda takarda. Yanzu ma shi Habibu in ya faɗi. Sun hidda, da ya je can sun hidda takarda. Sun hidda ta kuma muna biyan kuɗi. To don hidda banza kenan. Ya kamata su tai su ce Benin tana wahala, amma ka a ce Benin, mu ce Benin tana wahala, Talon bai nan shi na wahala. Yanzu ba da Benin muke da matsala, da Talon muke da matsala.
Shi shugaban kawai.
Shi shugaban. Duk abin da mutum ya yi ma wani, sai an yi mai. Haka muka yi ma Mali lokacin nan da Allah bai kawo sojojin gaba. Amma bai hana
aka samu juyi ba.
Aka samu juyi. Benin ma Allah zai iya kawo juyi can. Ba ka cewa za ka yi faɗa da mutum ba ku iya shiryawa ba. Abun da muka yi ma Mali kowa ya sani. In ba da Allah aka waɗanga sojoji, Malin bai iya ya manta abin da muka yi mai. Nan muke ɓacin, ake ɓacin abin gashin su nan, kowa ya sani. Bai hana ministre des Affaires étrangères in suna zuwa nan. Saboda diplomasiya ne. Ya hi zuwa nawa nan. Ana ɓacin président in su kuma. Ya hi zuwa, in dai ban manta ba, ya hi zuwa uku nan ko zuwa nawa. Saboda a shirya dai, a samu a shirya dai. Su samu, har su samu su hita. Yanzu ba su hita cikin matsalar da suke ba. Su suna taimakon mu. Burkina ga ta nan. Burkina tana taimakon mu yau, kowa ya sani.
To madalla. Malam Habibu, Kasancewar ana hasashen watakila CEDEAO za ta iya ta ɗage wannan takunkumin a zaman da za su yi a nan gaba, nan zuwa sati ɗaya. Akwai wata, kuna jiran tabbas a ɗage ɗin, ko kuma in ba a ɗage ba, yaya ka ga ya kamata a ce 'yan Nijar sun ci gaba da wannan gwagwarmaya?
Ka san wannan na taron CEDEAO, ina so in ke ma Alhaji kayan fara da albishirin shi. Wannan kara an kai shi wurin Cour de CEDEAO, Cour de justice na CEDEAO, da hakkin 'yan kasuwa da aka taka, da hakkin kowa Nijar da aka taka, duk wannan suna Cour de CEDEAO. An kai, an yi abun nan délibéré kin, ana kai shi le 7. Ka kawo zancen suna taron su na mutane na président na sauran na réunion kin CEDEAO. Mu a wurin mu na Niger, réunion na Alliance États du Sahel shine ya shaye mu.
Shine.
Réunion na Wannan na CEDEAO.
ba ruwanku da na CEDEAO. Ba ruwanku da shi.
Wannan 'yan CEDEAO, réunion kinsu, ba mu jira komi gare su.
Na'am.
Saboda ba su nuna muna mutunci ba. Sun taka mun hakkin mu da dama. Kenan mu CEDEAO, Allah ya sa ma su yi réunion, jirgin da zai kai su ya rushe. Wallahi, wurin mu na Niger haka nan ina ga zon ganin. Kowa ya sani, dan Niger wurin shi. Réunion na CEDEAO suna réunion, Allah ya sa bombe ya fashi da can. Ba mu jira komi gare su. Abun da muke so su gane, mu abun da muka ta gaban mu, CEDEAO bai ba mu tsoro. In suna so su yi réunion, in suna so kar su yi réunion. Kuma kar su wanke wani abu. Abun da ya zo ga Niger, kamar yadda Alhaji ya faɗi, da Niger, da Burkina, da Mali, yana zuwa gare su.
Sosai.
Bai dai bayan dai kar su ma zuwa tsoron abun nan. Suna shirya abun da ubansu yake faɗi, yaron nan da bai da ma diya. Cikin iyalin shi ma shine auta. Matan shi ya soye ta, ya soye shi, dan biyu, dan nan biyu na matan shi sun soye shi. Shi Macron. Shine auta na famille kin shi, na iyalin shi duk shine auta.
Kuma shine mai gida.
Shine shi mai gidan wai sohi na Afirka, mu kasan mu Afirka, wanda bai ma sohe ni da kaina. Ya sohe su wai sohi masu iyali da dama. Ku na Afirka, tarbiyyar mu na Afirka da Nasaru ba guda ba ne. Ya ne wani bature can zai buga maka waya kamar dabba, ya ce kai kaza ma dan uwanka kai mishi. Shine kana so su yi taro su ke mi? Ba mu jira komai ga réunion ki in ba babansu da kanshi ne, shi ma ya fara jin shi. Ya fara jin shi cikin jikin shi. Kuma wurin su, duk abun da suka doka, matakan da suka doka don su kashe mu nan ga Niger. Ba so mu ga mu hanga alale ya samu dama, wannan ya samu dama, mu samu dama mu ga mu plateau wannan. Abun da suka doka, niyyar da suka doka, Allah ya san niyyar su, ya sa abun nan niyyar su, ya sa maganin niyyar su. Kenan réunion da suka yi, réunion kin su ba amfani mai gare mu. Kenan a wurin mu, in sun yi mai réunion, lokacin da suna cikin salle kin da su yi réunion, Allah ya sa wani Putin, bombe na Putin ya faɗi gare su. Saboda mi? Réunion kin su bai da amfani a gare mu. Réunion suka yi na fari, ba su ma lissahi ba, suka ce sun liƙe mun boda. Kuma cikin takardu na Organisation Mondiale du Commerce akwai a diba, babu wani kasa da bai pays littoral wanda bai da teku, a liƙe mishi hanya, babu shi cikin takardun duniya ko ina.
An saba ma doka.
Ko na Organisation Commerce ba su. Kuma cikin dokoki na UEMOA, aya ta 4 take baiwa wani siyasa ko wani kasa, wani iko ya sa ma BCEAO pression dan ya shiga harka ya hana kuɗi, kasa ya samu kuɗin shi. Kuma duk da wannan dokoki an murje, an danna, an liƙe mun kuɗi na CEDEAO, na BCEAO. Kudin mu da kuɗin mu aka liƙe shi.
Aka liƙe ba.
Kuma ban da shi, an ce za a ka, ban da wannan abubuwa, za a kawo mun yaki. Shi a wurin su, rai guda ya wuce ran
miliyan 20 da wani
abu. Miliyan 20 da wani abu a wurin su na CEDEAO da wannan yaron na Faransa. Ka gane? Shi a wurin su wani ya hita, gara na Niger duk su mutu da wani ya hita. A wurin su rai guda ya wuce na Niger duka. To mu muna so mu gaya mishi, mu musulmai ne. Rai duka rai ne.
Kwarai.
Bai yiwa ka ce saboda rai guda ka zo ka kashe ma mutum miliyan 27. Saboda mutum guda. Akan mi? Saboda shi yana tare da ku, yana muku abun da yana muku biyayya yadda ya kamata. Ka san wannan coup d'État ma sun san da shi bai yiwa. Allah ne ya kama addu'an na musulman Niger, ya kawo mu saukin nan. Ba mu tama wannan zuwa, wani suka yi lissafi shekara 20, shekara 30, shekara 50 za su yi ikon nan. Sun mance da ranan da aka yi da wannan iko. Ranan ne Allah ya sa an kawo aya na Fir'auna an sabke shi. Rana guda ne, rana guda ka take diba abun ga littafi. Rana guda da aka sabke wannan iko, ranan nan ne Allah ya ba Egypt lokacin nan lahiya. Lokacin nan ma Allah ya kawo mu, coïncidence ya sa Allah ya kawo mu lahiya. Kenan réunion kin su, ba mu bukatan kofi gare su. Allah yana ganin mu. Kuma duk nan Niger, Da yana kiwo kan wannan lokaci kasan nan, wallahi bai diba, ni ban ma sauraren réunion saboda na san duk abun da suka yi banza ne gare.
Banza ne. To madalla. Abdullahi Ibrahim Efaret, akwai wani abu da kuke jira ga shi wannan taro na CEDEAO da ake hasashe da kuma kotun shari'a ita ma da aka shigar da ƙara a kai?
Wato Alhaji Bizo, na ji wannan Bakurfayen ɗan uwa ya hasala. Ka san Kurfayawa haka suke. Idan ba su samu suka yi wannan kilishin da hwara ba, to ba sa control.
Na'am.
Na ji daɗin maganganun da ya yi ƙwarai, ya nuna gaskiya fusata, saboda dole ne an taɓa shi. An taɓa ƙasar shi. Wato zaman da ECOWAS za su yi, zama ne na ECOWAS wanda ya ci. Mu ko hallo ai ba mu hita wannan ƙungiyar ba, hallo mu hita ta muna ciki. Saboda mi? ECOWAS za su yi zaman, sun ga cewa dai manufar tasu ko da ƙi ko da ƙi ƙaƙa, babu inda za ta. Niger in dai Niger in ce. Talakawan Niger kuma sun ce wannan mulkin shi in ne dai.
Shi ɗin ne suke so.
An bi ta ƙasa, an bi ta sama. An yi duk wani abu da za a yi a ga an gurfanar da mu, Allah kuma ya hana.
Ƙwarai.
Wato, me ya kawo wanga abin duka? Idan ka duba kwanan nan shugaban ƙasar Niger, Général Tchiani, chef de l'État, ya yi wata fita inda ba su yi tsammani ba. Ai su ke kira, ai babu inda zai je. Sai gashi ya ɗauka ya tashi. Ya shiga jirgi take ma har ya je ƙasar Mali. Wato abokanmu, 'yan uwanmu. Daga can ya biyo ya zo ƙasar Burkina Faso. Daga nan ya dawo gida. Wannan ai magana ce babba.
Ƙwarai.
Saƙo ne aka tura musu wanda ya wargaza duk wani tunaninsu. Magana ta haɗin kan al'umma ta AES, duk ita kenan tana tarwatsa duk wani tunanin CEDEAO, ECOWAS. Duk wanda baka iya tunani yana nan yana ɓata musu programme, parce que sun ga cewa wannan mutanen duk abin da aka musu gashi yanzu gaba ɗaya Sun dage, so suke gaba ɗaya su haɗa kansu.
kuma sun dage.
To, idan suka haɗa kansu, mu miye makomar tamu ECOWAS? To bari a yi magana a ga cewa a ɗaga ma Nijar takunkumi, shikenan ai an bar magana AES. Ko an ɗaga ko ba a ɗaga ba, muna kira ga shugabanninmu, wagga magana ta AES magana ce ta ƙasa, magana ce ta neman inci. Ba wai magana, ba wai wannan ƙasashen uku ba kaɗai. Wallahi idan aka gama, duk wata ƙasa ta kusa-kusa sai ta kawo kai. Babu wanda bai son inci, sai dai ka ce akwai ɗiya, akwai kuma akwai ɗiyan awaki, in ji Hausawa. Wato idan Nijar ta buɗe wannan hanya, na tabbatar ma cewa Najeriya karan kanta, insha Allahu ta'ala, za ta biyo hanya. Chadi, Togo, Benin da kanta, ai Talon ba ya tsaya nan ba kullum shi ke mulki. A'a. Kamin ya mulki, waye a saman mulkin?
Suna da yawa sun wuce.
Voilà. Abu na biyu, ECOWAS yau kowa ya san jagoranta Tinubu ne. Tinubu kuma shine shugaban ƙasar Najeriya. Alhaji Bizo, wani abu sai mu ce mun gode ma Allah. Najeriya suna ba mu gudunmawa wadda ba ka iya tunani. Wallahi Najeriya suna kuka da abin da ke faruwa a ƙasarmu. Najeriya suna nuna mana 'yan uwantaka, sun nuna baƙin cikin da abin da shugaban ƙasansu yake yi. Wallahi ba sa tare da shi. Ka ɗauko tun daga Kebbi sai ka isa Maiduguri. Ka ɗauko daga sanatocinsu wanda jiya su suka su suka ba da shawarar cewa kai ya kamata wanga abin da aka yi zalunci ne, a maido ma Nijar wutarta. Sanatoci sun yi magana, al'ummar Najeriya suna tare da mu. Mais su shugabannin, ko in ce Tinubu, ba haka ya so ba.
Haka ma Benin.
Amma Tinubun da kanshi, ai mun tabbatar mun yi imani ta cewa sa shi aka yi, il est téléguidé. Mais a zuciyar shi in ka duba, ka kalli haɗuwar shi da Prime Minister a ƙasar Makka. Ko hoton ka kalla, ka san cewa wannan mutumin tura shi ne kawai aka yi. Benin tura su aka yi. To yau zaman na ECOWAS ba wani zama ba ne ba da za su yi wanda za su kawo mana wani abu wanda mu gani ba. A'a, mu mun tabbatar mun yi imani, ko a ɗage ko kada a ɗage, wanga aniyoyin namu wanda muka hito da su, musamman ta hiddo sabon kuɗi. Ina kira ga shugabanninmu su yi sauri. Su yi sauri.
Kamar ya, kamar kanan
Su yi sauri hiddo wannan kuɗaɗen, su yi shi. Saboda mi? Wallahi tallahi Faransa ba ta taɓa bari ba idan aka ja lokaci. Saboda duk mun kori Faransa, mun kakkaɓe su, Kuma su ba sa iya rayuwa sai da Nijar fa. Ba sa iya rayuwa sai da Nijar. Kenan menene? A yi sauri wannan kuɗin a hiddo shi. Idan ba haka ba, to Faransa ba ta taɓa hidda mana sanda ba. Wanga shine mafita. Haɗin kanmu ya kamata shugabanninmu su gaggauta a samu a hiddo wannan kuɗi, Alhaji. Zaman ECOWAS zama ne za su yi ta cewa lalle sun ga cewa Nijar Zaman shan shayi ne ko kuma in ce zaman cin kwabto ne.
Zaman shan shayi ne. Cin kwabto.
To shine kawai, ba wani abu na made kenan. Insha Allahu ta'ala, Nijar ta kai inda dole sai an yi da ita, Alhaji Bizo.
To dole. Haka. Alhaji Ibrahim, a halin da ake ciki yanzu, ku wace shawara gare ku ta ganin cewa waɗannan kayan naku kun samu kun kwashe su kwata-kwata daga Kwatano kafin ma aka kai zancen cewa ko yalla an buɗe iyaka ko kuma ba a buɗe ba, an ɗage takunkumi ko ba a ɗage ba, shi zama na dai kun rabu da Kwatano gaba ɗaya sam sam sam, yanzu ku ci gaba da harka.
To, in koma baya kafin in zo bisa tambayar da ka yi min. ECOWAS ko ta ɗage takunkumi, Nijar ba za ta buɗe ma Benin. Ni dai da ganina. Pont na Gaya, frontière ɗinmu nan ba za a buɗe shi ba.
Mun riga mun rufe shi.
Mun riga mun rufe shi.
Shikenan.
Parce que inda za a buɗe, ba za a rufe shi yadda aka rufe shi nan. Ka gane?
Na'am.
Waɗanda muka kora in su a can. Ai Najeriya ta rufe. Yanzu motoci suna shigowa da kaya daga Najeriya, manyan motoci. Duk wanda ga zuwa nan douane na route abin ga yana gani. Don me ba a kai waɗancan sojoji can su je su sa kwantinoni su sa abin ga?
Najeriya kamar yadda shi jakada ya ce.
Kamar shi Wanga yadda ya ce haka ne, yadda jakada ya ce haka ne. Najeriya kashi 90 cikin 100 suna goyon bayan Nijar. Wanga yaƙi da Faransa ta nemi a kawo ma Nijar, ni ga ganina in ba da Najeriya ba, da an kawo yaƙi. Ko in ce in ba da arewan Najeriya, malaman nan da arewan Najeriya da suka zo Nijar Yaƙin nan wallahi da an yi shi.
suka yi tsaye.
Parce que Faransa ta tsaya tsayin daka ne sai an yi yaƙin, sai an yi yaƙi. Kowa ya gani. Sanatocin arewa su suka yi abin ga suka hana. Dole ne ko Tinubu bai da inci ya yi yaƙin.
Sai da haɗin
kai. Shi ne Najeriya, Benin waye Benin, Senegal mene, ina za su zo? Ko civil in Niger ba su iya su amshe Benin. Kuma Benin daga Malanville zuwa har abin ga Parakou, duka Nigériens ne. Duk wanda ka je ka ce ina kwana ko matinigo zai amsa ma. Duk gidan da ka shiga daga Malanville har ne.
Al'umma guda ce dama, raba Bature ne zo ya iyaka ce ku kuna can, ku
Mu duka ɗaya ne. waɗanda.
Wato maganar dai tana da ma'ana
ƙwarai. Tana da
ma'ana. Ka gane?
Ƙwarai.
Ni a ganina, yadda nike hangon abin, ban ga alamar Nijar zai iya su buɗe.
Kenan ko da za ku hiddo kayan ku sai dai ku
Sai dai hanyar da muke biya A nemi yadda za a yi a samu sauƙi can a hiddo, parce que lokacin ya tahi.
ta Lomé.
In za a buɗe ne an jima da aka buɗe wagga hanya.
To akwai kamar yadda shi Habibu ya faɗi ɗazu, dama Nijar ta riga ta shigar da ƙara a kotun ta CEDEAO da kuma ta saboda wannan hasara da 'yan kasuwa suka yi.
Waye CEDEAO?
A kotu, kotu.
Kotun in ma waye?
Na'am.
Sai ka sakamakon?
Kenan ku ba ku jiran ma wani
Ba mu jiran sakamako. Ana bugun ka ka ce za ka jira a tai kotu. Ba neman ka kai a raba ka da wanda ke buga ka. Ana bugun ka ya za ka je kotu?
Za ka jira.
Za ka nemi a raba ka da shi ne sannan ka je kotu. Ko ya?
Na'am.
Mu yanzu bugun mu ne ake yi. Muna neman a raba mu da wanda ke bugun mu. Wa ke bugun mu? Mu ɗan kasuwa, Talon ke bugun mu.
Na'am.
Ba Benin, ni zan ce Talon ne. Parce que shi yana nan, mutane suna cewa Benin tana nan tana jin jiki. Benin tana jin, ɗan Benin suna jin jiki. Mais Talon shi kuɗi shi na samu. Kuɗin da Talon ya samu, port Cotonou da ya sa musu, ko lokacin da port in na ruhe ba su sa.
Bai samu kuɗi haka nan.
Awo. Ni na je an hiddo min facture, na je in yi négocier. Aka gwada min facture in wani Nigérien. Ni 1 million et quelque aka hiddo min na conteneur guda. Na zo in yi négocier. Suka gwada min wani facture na ɗan Niger, 100 et quelques millions.
Ga kwantena guda?
A'a, ga kwantinonin shi.
Kwantinonin shi.
Ba conteneur guda ba. 100 et quelques millions. Kai mai 1 million za ka tsaya ka ce za ka yi négocier?
600 millions.
To, akwai 600 millions ya ce. Ko lokacin da port in na ruhe, Talon bai samu
kuɗi. Kenan idan na fahimta, da ma suka ruhe port ɗin, Kuma sai suka lumka kuɗin hiddo In ana biyan jikka 10 wajen hiddowa, suka maida shi 20 ko 15.
kayan. Suka limka kuɗin, suka limka. Sai da su suka sa mu duk matsalar da muke yanzu.
Na'am.
A ce rashin abinci, rashin menene, duka Benin ne. Ka a nemo shi, Najeriya kaya na shigowa, ai kowa ya gani. Kowa na.
To yanzu kai wace shawara ce ka ga kake iya badawa?
Ni shawarar da nike son in bada, waɗanda abin ke dibi, kamar su Chambre de Commerce, su CNIT, biyan su ake yi wannan Duka suna da wakilai kuma a Benin.
abu. Don wannan aiki.
Ya kamata su je su zauna da su, su ce gashi gashi, ku kuka ce mu hidda kwantinoninmu, ga hanyar da za mu bi mu hidda, ba mu biya ta nan. Ɗan ƙasanmu sun yarda suna bi ta can su hidda kaya. Ya kuke mutum ya je kwantina 28,000 conteneurs suka ce akwai tun hwari da suka ba da hanya a hidda.
Kwantina 28,000.
28,000. Normalement lokacin port ɗinsu na ɗaukar 12,000 conteneurs ne. An kawo 28,000.
Abin ya yi over.
Ganin kwantinan ma aiki ne.
Ya yi over.
Ya yi over. Amma ba a cewa saboda muna da matsala da su, ba a nema, ba na ce a nemi a shirya da Benin ne ba. Dole ne sai an nemi a zauna da su.
A hiddo kayan.
A hiddo kayan. Sannan in faɗa za a yi da su, ko me za a yi da su, sannan a yi shi.
To, Allah.
Amma ba a zakkuwa a ce a sai dai a zauna nan a rubuta musu, Chambre de Commerce ya rubuta musu, wa ya rubuta musu. Suna da wakilai can. Su ma suna da wakilai a nan. Kun ga wani sarki ya zo ambassade ɗinmu Cotonou, kowa ya gane shi ga télé. Wannan menene? Sun buɗe hanya ta a tattauna su ma, a hidda kaya. Kowa ya ga lokacin da sarkin na iya zuwa ya je, yanzu zan iya in tashi in tai ambassade de Bénin, in ce na zo in yi négocier entre Niger da Bénin. Ba ta yiwa mana.
A matsayin wa?
A matsayin wa nike? Wani sarkin na Niger zai iya tashi zai je ambassade ɗin Benin ya ce ya zo ya yi négocier. Shi wane ne? Shi an mai ƙasa ko shi wane ne? In an bi ta hanyar tattaunawa, ba a shirya da su, a samu a hidda kaya. Parce que in ba kayan nan suka hito, har yanzu matsalar ba ta ƙare ba. Parce que su suna nan suna samun kuɗi ne gare mu kullum.
Duk yini sai an biya.
Duk ini sai an biya, kuma motoci na nan suna tsada, suna abin ga. Lokacin nan za ka yi chargen conteneur daga Cotonou, za ka ɗauki mota miliyon da jika 100. Haka za ka biya mai mota zai kawo ma conteneur ka har nan. Yanzu mota, mutane na ɗaukan mota har miliyon 6. In ka yi lodi Allada ka hita, bascule da 18,000 ake biya. Yanzu suna amsan 53,000.
An lumka kusan so uku.
So nawa aka lumka kenan. In ka zo frontière Benin da Togo, za ka biya ko lodin shinkafa a ce hors gabarit. Wane ya taɓa jin haka nan? Plateau a ce hors gabarit. Za ka biya ne 100,000. Ba wani reçu da za a Ko ina sun ƙara kuɗi.
Ko ina sun ƙara kuɗi. Subhanallah. A dole a sasanta. Malam Habibu, me za ka ƙara bisa ga wannan zancen?
Ni dai Allah ya ƙara ba su Alhaji hankuri.
Amin ya rabbi.
Lalle dole ne suna cikin wannan hali. Kuma ba da son Benin, kai ma ka faɗi, ba da son 'yan ƙasan Benin ba ne. Wanda aka sa ya yi shi, ya san dan me yake yin shi. Kuma wannan da suna bisa hanya da suna nan gi, ni ƙoƙarin su ne ina gani. Saboda kowane kuɗin da suna neman nan, shi Talon ya yi Benin kuɗi. Shi wannan duka halin da Talon ya san da mu 'yan Niger muna da wani zuciya gare mu. Gwanda rabin hasara da hasara da kanta. Kenan su Alhaji suna biya kuɗi, ko ba su samu riba ne, kayan su zo baki. Saboda dan kasuwar Niger, Shi ya yarda ya gani kayan gaban shi, da kayan shi ya zamana wani wuri.
dai hiddo kayan. Ba shi.
Sun hidda wani takarda suka ce, a kayan mu ma na Niger suna dédouaner, kai sai kai dédouaner can. Ko ba haka ba? Sun ce sai kai dédouaner can a saida.
Sannan a hiddo ka.
Sun san da ba a yi shi. Yanzu abun da suke tsoro da mun koma Lomé wannan. Kenan ka san mutum ka faɗa da shi, babu komai tsakanin ka da shi. Komai ya gare ka ba shi, sai ya bace. To wuri abu suna nan, sun azu ko suna nan ga bata mun rai ne. A lokacin suna bata mu kansu zumunci da aka tsakanin mu, shine suna bata. Saboda ba dan Niger mai kawo kaya guda, ko conteneur guda yake ɗauka kowane shekara. Wallahi ya raina Benin, ya raina magabatan Benin.
Ƙwarai.
Saboda ba harka 'yan Benin. 'Yan Benin abun ga ina so ka gane yadda ina so in gane, in ba mutane wayan kai kadan. Shi ami, kamar a diba port na Benin.
Aikin da ake yin bisanta, 99 bisa kashin 100 duka Niger ke yin ta. Duka da 'yan Niger suke yin ta. Daga Niger ko wanda suna biyo ta Niger su tai Nigeria. Su suke yin ta Niger da Nigeria. Kuma ka diba cikin budget abun ga kinsu, trésor kinsu, kashi 60 bisa 100 duka port ne yake ba su kuɗin.
Kenan Niger ce ke ba da.
Kwanakin baya na kira wani na abun ga na fédération na abun ga na Afrique de l'Ouest, yana Benin. Na kira shi, yake musu économie kinsu yanzu, kuɗin su yanzu cikin jaune yake. Kwana biyu zai koma Rouge.
ya karye. Ya karye.
Sa'an nan suka murda ma 'yan kasuwan nan. Lokacin nan suka samu, suka murda musu da abun da ba ka'ida ba.
A samo dai kuɗi.
A samo dai kuɗi ta a hidda cikin kunya. Kenan wanda ya sa maka takunkumi shi yake kuka. Kuma Nigeria ya kai shekara 3 suka like mun boda. Kayan suna shigowa lokacin Buhari. An like mana kuma tun ba yi coup d'État ba. Sun like mun boda. Mais kayan Nigeria suna ta shigowa. In ka tai bayan douane na bayan aéroport, kana ganin kayan Nigeria suna shigowa. Kana ganin jus sauran da muna sha da abun da muna sha na amfani na Nigeria, duk suna shigowa.
Duk suna shigowa.
Saboda su abun da suka yi, Nigeria faɗi gare ta. In ka like wannan kowa, wannan kowa ba ka yi like ta.
Haka.
Kenan Benin ita, dan mi, ni abun da nike so ga, ina kira ga magabata. Ko an buɗe boda, ban ce ba dole, ko an buɗe ta, a kai scanner guda can Gaya. Scanner na douane, a kai guda can Gaya. Yana yiwa in an kawo scanner kin, ana yi buɗe, ana hidda conteneur. A kawo scanner Gaya. Duk motan da zai shiga Niger, sai ya shigo ta scanner.
A ga komi a ciki.
Ka gane, wannan yayi, ya wuce conteneur kin da aka sa bisa hanya. In an kawo scanner kin nan, duk motan da ya shiga scanner, lalle an tabbata da babu wani abu ciki. Saboda muna scanner, akwai guda bayan ruwa, akwai guda bureau exo, akwai guda can douane aéroport Niamey uku, akwai guda Maradi.
A ƙara wani can.
Kenan nan Niamey guda, kamar na aéroport ana yi kai can. Ka gane? Duk kayan da suna shigo Niger sai su biyo ta scanner. In sun biyo ta scanner, za a gani mene wasu, ko ba haka ba?
akwai ciki. In ma akwai Wasu miyagun kaya
a gani. Saboda ko mu yarda da su, bai zai hana mu ce mu abun nan, mu yi abun hankali na gaba. Ko ba haka ba? Saboda wanda yana neman ka ta kowane hanya zai same ka. Kenan mu ko an buɗe hanyar nan, in an hidda conteneur, sai a kai scanner a sa Gaya. Duk motoci masu wucewa zuwa Niger ko zuwa Nigeria, sai mun gani scanner ya gani lalle, lalle kayan nan mai gaskiya ne. Abun nan akwai ciki.
Yanzu wace shawara gare ka ta hiddo su waɗannan kaya da annan?
Shawara gashi nan, da Alhaji ya faɗi ɗazu nan, ina so in gane wani abu, in gaya musu wani abu. Wakilin 'yan kasuwa, transitaire ma dan kasuwa ne, saboda a ƙarƙashin ministère na commerce yake. Dan kasuwa masu kawo kaya su saida, su ma 'yan kasuwa, su ma ƙarƙashin ministère du commerce yake. Menene bambanci mu tsakanin su da shi? Su kaya suke saidawa. Mu aikin ne da muna musu bisa kan douane, shi muke saida musu. Ka san kowa yana saida. Shine bambanci mu tsakanin mu da 'yan kasuwan da an sani. Mu ma 'yan kasuwa ne. Abunda aikin da muna musu shine muna saida musu.
Kasuwancin a ilmance kuke.
Voilà, su nasu ma kaya suke saida. Kenan mu duka 'yan kasuwa ne. Mu abun da muke so, wakilin mu na 'yan kasuwa shine chambre de commerce. Ka gane? Mu ba mu sani ba, yana yiwa shi bai ji ba, kuma yana yiwa bai yarda. Yana yiwa chambre de commerce ya yi démarche kin ya gani wakilinsu na nan ga. Yana yiwa chambre de commerce ta rubuta musu can wajen su. Amma wanda bai buɗe maka hanya na tamtamna ba, bai buɗe maka hanya ka zo ka gane ni. Mun tai Mali mun tattauna da su. Mun tai Burkina mun tattauna, saboda suka buɗe muna ido, abun ga, mina ake ce musu, ido na alheri. To wanda yake yana kawo maka yaki, yaya ne zai yi ka yarda da shi, balle ka tai ka tattauna? Amma bai hana su Alhaji da mu guda abun da ya shahe shi na aikin shi, zai bakin ƙoƙarin shi ya hidda kayan shi. Haka muke yin tun dama. Duk yadda 'yan kasuwa suke yi, suna yi bakin ƙoƙarin su kawo kaya. Yau abun da muke so ma mutane, su sa ma 'yan kasuwa albarka. Saboda 'yan kasuwan nan, Allah kadai ya san abun da suke ji bisa hanya. Amma mu a wurin mu sai mu ce, a, kayan sun yi tsada. Gayin kayan ke yi tsada da ake babu ita. Kuma ina son mutane su gane wani abu. Muna saye kaya kaman ɓangaren shinkafan nan, muna kuka. Ina kira ga 'yan Nijar duka. Wanda abun da muka sa muka yi baki guda, muka kore nasarun nan. Muna yi mu yi baki guda kan mu sayi wurin 'yan kasuwan da suka yi tsada. Sai mu koma wurin wani wanda mun san da yana sayi da gangan ne. Sai mu koma wurin wani ko yana da tsada mu sayi can.
Na'am. To madalla, Malam Abdullahi Ibrahim, shawara, saboda lokacin da aka ɗiba muna yana kawo ƙarshe.
Wato zan ɗan yi magana bisa ga Bayanan da suka yi. Kullum duk tahiya idan aka ce gwamnati ce ko tsakanin ƙasashe, abu na farkon da ake sawa shine diplomasiya. Duka wanga ababen da suke nan suna magana akan shi, abubuwa ne wanda ba a taɓa yin su ba, ba tare da an sa diplomasiya ba. Gwamnati, na tabbatar, na yi imani, ina da yaƙinin cewa suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa an samu maslaha game da kasuwanci ne, game da diplomasiya, duka akwai hanyoyin da gwamnati ta ɗauka take aiki a kansu. Magana ta ta biyu ita ce, wato idan ana tattaunawa, ana magana, Alhaji Bizo, ana samun mafita. Wadda Turawa ke cewa la communication est la base de toute chose. Magana ita ce gimshikin da za a samu a fahimci juna. Bisa ga wannan maganan, kwanakin baya na tafi hada Abuja don in tabbatar ma na shiga parliament na ECOWAS, na yi magana, na nuna cewa mu ne 'yan ƙasa, mu ke da ƙasanmu, mu muka san inda ɗakinmu yake mana ruwa. Muka nuna musu cewa magana wani bige-bige, magana wani takunkumi da sauransu, wato idan ECOWAS mu take so ta ma aiki, to dole ta bi abin da 'yan ƙasa suke so. 'Yan ƙasa kuma ga abin da suka zaɓa, ga zaɓin su. In dai mu ake ma, to dole a shaha mana lahiya, a buɗe mana hanyoyi, a ɗage mana wanga takunkumin ko kuma a buɗe bododi. Mutanen Najeriya da dama, wallahi Alhaji Bizo, sun ba mu haɗin kai 100 bisa 100. Sun nuna mana cewa wanga abin abu ne zo daga sama, daga cikin parliament ECOWAS da kansu ma'aikatan
manya-manya. Yanzu irin wagga tahiya kana iya yin ta, ya kamata a ce ka yi irin ta zuwa Benin ko?
Abin da sa nake Ƙwarai ko, wanga ai shawara ce ka ba da ta ƙwarai ce.
waɗannan a shawo musu.
Abin da sa nake ganin cewa na hi ba Najeriya ƙarfi, wato Najeriya c'est un autre level, wani abu ne na daban na tsakaninmu da su. Benin ba su taɓa turo wa'ansu ƙungiyoyi ko wa'ansu manya-manyan mutanen su ba su zo su kawo mana shawara ga mafita. Benin tun zabar farko da aka ce hayya, su suka ce to sun yanke alaƙa, sun rufe. Najeriya kuma a'a, ko da aka yi abin sun san cewa mu 'yan uwansu ne. Suka zaburo, ka ɗauka sarkin musulmi ya zo, Sanusi Lamido ya zo, Abdulsalami Abubakar ya zo, manya-manyan malamai masu faɗa a ji a Najeriya sun zo. Duka wanga abin iya nuna mana cewa Najeriya suna tare da mu. Abun ne idan ya fi ƙarfin su, amma su ma insha Allah suna turbar da za su cimma maganin abun. Bisa gare shi zan ɗan ƙara bayani kaɗan. Akwai taron da nake nan ina shiri, Alhaji Bizo, wanda zai haɗa al'ummomin Nijar da Najeriya, wanda za a nemi maslaha bisa ga wanga abin da ake ciki. Taron da nake yi taro ne na zama lafiya, na haɗa kan al'umma. Na yi aƙalla taro tara, Alhaji Bizo, wanda cikinsu, don in nuna ma alaƙar mu da Najeriya, na taddo gwamna tun daga Zamfara har ya zo garin Maraɗi. Muka yi taro na zaman lafiya na peace. Daga nan har aka bashi rawani, aka mashi sarauta a matsayin Galadima. Ka duba haka tsakaninmu irin wadda muke mutunta juna. Kenan ina kira ga 'yan Nijar su tabbatar cewa 'yan Najeriya ba maƙiyanmu ba ne ba. Tinubu da ke abun shi, wannan shi ma télécommande ce aka sa mishi, ana wadda ake so da shi. Amma insha Allahu ta'ala za mu cimma gurinmu nan kusa-kusa. Na je Yobe, inda na naɗa za a banga gwamnan jihar Yobe a matsayin sarkin yaƙin neman zama lafiya na Nijar Najeriya. Wato alaƙar mu ta wuce inda za a ce mun ɓata ta saboda wani abu wanda zai zo ya wuce. Na yi magana ECOWAS, na ce wanga abin ƙarewa zai yi, kuma an yi walƙiya, mun gane kowa. Amma mu 'yan Nijar mutane ne wanda alhamdulillah zuciyarmu tana da kyawu. Duka abin da aka mana, saboda kyawun zuciyarmu shi yasa muke samun nasara. Kirana na ƙarshe, 'yan Nijar kada su gaji. Akwai mutanen da ke nan suna wata campagne wadda ba ta da kyawu. Ana nuna mutane cewa ai gashi nan gurin, kun ga wata 4 hallo ba a yi komai ba. Ba a taɓa kokowa ba tun zaburar farko, Alhaji Bizo, a samu nasara. Don haka 'yan Nijar, wagga tahiya ta kowa ce, ba a taɓa tahiyar da ta kasance ta kowa ba ce ba sai wagga Ina kira kada a gaji, a ci gaba da gwagwarmaya, a ci gaba da gwagwarmaya.
tahiya. Kamar wannan ba.
Ubangiji Allah ya kai ƙasarmu duk inda ba mu tunani na alkhairi. Amin. Allah ya ɗauki ƙasar Nijar ya ba mu arziki da wadata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Masu kallon mu da sauraron mu kuma, kasancewar lokacin da aka ɗiba mana ya kawo ƙarshe, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau dangance da waɗannan matsaloli da muka taɓo kaɗan da suka shahi wato matsalar kayanmu da suke gaɓar teku a can bakin port na Kwatano, da kuma irin yadda 'yan ƙasa suke ci gaba da wannan gwagwarmaya saboda a samu cin nasara ta ƙwato 'yancin Nijar da kuma wato tabbatar mata cikakkiyar martaba a sahun ƙasashen duniya. Kun dai saurari malamai ɗaya bayan ɗaya, Alhaji Ibrahim Kimba, wakilin 'yan kasuwar Nijar a ƙasar China, Wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke shigo da kayayyaki a nan ƙasar, da kuma Habibu Gado, shi kuma babban magatakarda ne na ƙungiyar transitaire ta Nijar da ake kira Sinat, da kuma shi Alhaji Abdallah Ibrahim Ifaret Kalgeres, wanda yake jakada ne na wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a nahiyar Afirka ta Yamma, hasali ma tsakanin Nijar da Najeriya, kuma sarkin yaƙin Sarki Tambari ne na Sarkin Abzinawa na Damagaram. Tare da su ne muka tattauna akan waɗannan matsalolin, kuma kun ji shawarwarin da suka bayar. Da fata Allah maɗaukin sarki zai sa su yi tasiri, a ji su kuma a tace abin da yake alheri a ciki, ai amfani da shi saboda su amfani ƙasar mu a nan gaba. A kansu ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel.